Aure zai yi, shi yasa kawai ya ce shi ya samu wayayyar mace ba zai iya zama da ni ba. In je in nemi daidai ni.
To dai uwar shi ce wallahi gaba ɗaya ba ta sona, duk abin da ya shigo da shi bincike, in abu zai min sai ta hana. To akan matsalar ta shine ya raba min aure.
Yanda ya nuna min a waje ba haka na je na tarar da gidan ba. Su kansu ma abin a tausaya musu ne, iyayena da suka ga irin wahalar da nake sha aka kashe auren nan.
Muryar wasu iyaye mata kenan ke bayyana yadda suka rabu da mazajensu. Abin da ke faruwa yau da kullum dai na nuni da yadda miliyoyin zaurawa ke ci gaba da samun kansu cikin halin kaka na kayi na talauci ko nuna kyama har ma da kyara a wasu yankunan. Ba don komai ba sai don sun rabu da mazajensu. Waje guda kuma waɗannan miliyoyin zawarawa ba kasafai suka fiye samun gudunmawar jama'a ba. A nan Najeriya dai mafi akasari za ka samu waɗannan zawarawa an bar su da 'ya'ya ba tare da jibantar lamuransu ba, abin da ke janyo rashin samun kyakkyawar rayuwa ga 'ya'yansu. To ko meye matsayar saki a addinin Islama? Tambayar kenan da na miƙa ga Malam Usman Muhammad Al-Amin, limamin masallacin Juma'a na Abubakar Siddiq da ke Sheka Sabuwar Abuja.
Shi dai saki shine a warware alaƙa da take ta auratayya tsakanin ma'aurata. Saki ya kasu kashi biyu, akwai saki na sunna, akwai kuma saki na bid'a. Saki na sunna shine sakin da aka yi shi mutum ya saki matarsa cikin tsarki, tsarkin da bai kusance ta ba, sannan kuma ya zanto ya mata saki guda, kuma kar ya bi ta da wani sakin na biyu har sai ta gama iddar wannan sakin na farko. Shi kuma saki na bid'a shine wanda ya saba wannan, saki mace cikin rashin tsarki ko kuma a cikin tsarkin da an kusance ta, ko kuma mutum ya mata saki sama da ɗaya a lokaci guda. Duk wannan ya saba shari'a. Miji shi yake da iko ya saki, kuma shi yake da damar dawowa da matarsa kamar da Alkur'ani ya tabbatar. Allah baya son saki, kuma duk wata hanya da za ta bayi zuwa ga saki, shari'a gaba ɗaya ta bi ta kankane ta hana. Kamar da Allah ya bayani cewa macen da ake tunanin za ta kawo gantsara, za ta kawo tirjiya, a yi musu wa'azi, in bata ji ba a ƙaurace mata a wurin shimfiɗa, sannan in bata ji ba sai Allah ce a buge su bugun da ba zai tada fata ba, zai ɓallaka shi ba, ba zai zubar da jini ba. A na huɗu sai Allah ya ce a kirawo waliyanta, a kirawo waliyansa, a zauna dan a sami fahimtar juna. Haka matakai guda huɗu.
A wannan lokaci dai a iya cewa sakin ya sha bamban da yadda addini ya bayar da dama a yi, ta yadda mazan ke tura matan da suka saki gidajensu ba tare da la'akari da irin halin da za su shiga ba. Hakan ne kuma ya sanya ƙungiyar zawarawa ta ƙasa ta fitar da wani sakamakon bincike da ta yi kan dalilan da suke haifar da mutuwar aure a wannan lokaci. Shugabar ƙungiyar Hajiya Atina Abdullahi ta yi mana ƙarin bayani a kai.
Aure a jihar Kano ya fi ko'ina mutuwa.
Na farko dai shine gina aure ta hanyar da bata dace ba. Na biyu, dogon buri ga ma'auratan gaba ɗaya. Na uku, akwai ƙazanta da rashin godiya da rashin tarbiyya da rashin iya girki da rashin iya zama da miji da yawan bani bani da abubuwa da yawa da sauransu, dangogin su uwar miji, ƙanin miji, ƙawaye, abokan miji da sauransu.
Wannan bincike bai tsaya ga iya dalilai ba, ya kuma fitar da wasu lokuta da aka fiye samun yawaitar sakin aure.
A cikin birni ba ƙananan hukumomi ba, kowane lokaci lokacin mutuwa aure ne. Amma kamar a karkara da maraya, yanzu muna lokacin damina, to da an girbe amfani aka kai kasuwa kuɗi suka samu, to fa wannan kuɗin dama na aure ne. Idan kuma aka shiga kaka, komai ya fara ja da baya ya ƙare, to watan sakin su ya tsaya.
To amma a nasa ɓangaren shugaban majalisar malamai na Kano Sheikh Ibrahim Khalil ya ce su kansu malamai na ba da gagarumar gudunmawa wajen ƙara ta'azzarar mutuwar aure a tsakanin jama'a.
Malamai su daina garajen mara wa sakin aure baya, da an ce an yi saki kawai su fifita rabuwar aure akan ƙoƙarin sassauta shi. Domin Malam Abdullahi na Gwandu, kanin Shehu Ɗan Hudu, ya faɗa cewa komai raunin dalili to a yi amfani da shi wajen kada aure mutu. To amma sau da yawa da iyaye da mutanen gari da malamai da an yi maganar sakin aure ba za su tsaya su dubi gefe da gefe ba, kawai sai su ya tafi. Mewa dan sun karanta haka.
Sai dai wannan bayani na shugaban majalisar malaman ya sha bamban da abin da wasu malaman ke hange. Malam Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, limamin masallacin Juma'a na Ihya'us Sunna da ke Gwammaja, ya ce ko kaɗan wannan lamari ba haka yake ba.
Abu na farko dai, saki ba a hannun malamai yake ba. Galibi ma matsalar saki ba ta zuwa hannun malamai sai ta faru. Allah ya yi bayanin cewa idan saki ya kai uku, to mace ba ta halatta ga Wanda ya sake ta saki ukun har sai ta auri wani mijin ba shi ba. To kuma maganar wani malami ya gyara saki ai bata taso ba. Sannan abu na ƙarshe, za mu lura da saki dama ana yin sa tintini tun asali.
Ga masana halayyar ɗan adam irin su Farfesa Sani Lawan Malumfashi na Jami'ar Bayero ya ce, yawaitar sakin aure da ake yi abu ne da ke barazana ga zaman lafiya ta hanyar samar da ƙananan yara masu gararan ba a titina, wato dai uwa ba kwaɓa.
Yawan mutuwar aure a cikin al'umma tashin hankali ne, wata masifa ce mai zaman kanta, domin mutuwar aure za ta shafi shi mijin da ya saki matar, za ta shafi matar da aka saki, za ta shafi iyayen matar da aka saki, za ta shafi iyayen mijin shi da ya sakin ta hanyoyi da dama. Sannan babban masifar, babban bala'in shine za ta shafi 'ya'ya da aka haifa kuma aure ya mutu bayan an riga an haife su. Waɗannan abubuwan da suke faruwa na rashin zama lafiya da shaye-shaye tsakanin matasa da rashin karatu da aikata ƙananan laifuka da manya-manyan laifuka, yawancin in aka bincika za a ga 'ya'ya ne wanda iyayensu suka jefa su cikin wani hali na kasancewar ba sa tare.
To kowace hanya za a bi domin magance wannan matsala? Ga Farfesa Malumfashi.
Bisa shawara, kamata ya ce in za a ɗaura aure a samu kundi da zai zayyana haƙƙin miji akan matarsa da kuma haƙƙin mace akan mijinta. Ranar da za a ɗaura aure aka ba da sadaki, a fito da wannan kundin guda biyu, waliyan mace ga wannan ya fassara duk abin da addini ya shimfiɗa akan haƙƙin miji akan matarsa, ku je ku nuna wa ƴarku. Waliyan ango ga wannan addini ne ya ɗora maka haƙƙin mace akan mijinta, ku karanta masa shi ma ya karanta. Sannan malamai na addini da shugabanni na al'umma da alƙalai da 'yan majalisu su fitar da doka da za a samar da aure ya kasance mafi arha, amma saki kuma ya kasance yana da tsada. Su suka san yadda za su yi su mai da sakin tsada. Wannan shine kawai mafita.
Su ma dai dattijai iyaye mata da suka gajiya suka ga yau ba a bar su a baya ba wajen bayyana takaicinsu da yadda ake samun yawaitar sakin aure a yanzu. Ga dai wata dattijuwa, Hajiya Rabi, da na zanta da ita.
A da da yanzu ba iri ɗaya ba ne. Kadan aka yi aure ma yarinya ba za ta fita ba sai ƙaramar sallah sai ta je gida. Yanzu kuwa
Amma sai yawace yawacen biki duk ba za ta yi ba.
duk biki ka isa daga yin aurenka ka je gidan biki kai tsiru tsuru, wannan duk rashin kunya ce. Sai ai aure, ai jikoki, ai ƴaƴa, aure bai mutu ba. Kuma ka gani idan mutum ya nemo ya kawo shi ke na radda ba shi da shi, kai sai ka yadda za ka yi ka samu ka yi. Yanzu ko mutuwar aure da abin na kan ce in ka je gun yan izba zai ka tarar mutum dankan na aure, wai aure ya mutu.
Akan ce Bahaushe ya fi yawan aure saki, haka ne?
Eh, haka ne, kuma da auren ba tsada.
A wasu ƙasashen duniya dai akan kashe maƙudan kuɗaɗe kafin a yi saki. Abdulrahman Hamisu na Madina, Freedom Radio.